Wannan zamanin fa, sababbi na wannan zamanin?
Ai na zamanin ne ba za su kirgu ba su ma. Amma akwai wani fim da na taɓa yi, sunan shi Kausar. Kwana-kwanan nan zan ce, dan abin sanar ce kwana-kwanan nan, duk shekarun yin sa din ba su fi uku huɗu ba.
Na'am, Kausar, eh.
Kausar, eh. Shi wannan Kausar ɗin, wato Babangida MC ne ya yi kamar producing ɗin shi fim ɗin. Wato wannan fim ɗin, abin da yake ciki, wanda kuma shine abin da muka yi na kamar wani nuni. Wato ya ban sha'awa ƙwarai da gaske. Ma'ana raina kama ne ya zama mun. Me raina kama? Da su yaran da suka taso za su yi shirin, da inda aka kai mu za mu yi shirin, da location ɗin da aka ba mu a matsayin za mu yi shirin, sai nake ganin kawai kamar za mu zo mu ɗan yi wani abu kawai, mu ɗan tattaɓa mu tafi kawai, ba wani abu za mu koyar ba. Amma da aka shiga labarin sai ya zama min ɗan hakin da kare na. Saboda wata rawa na taka ta attajiri mafaɗaci wanda kuma yake son ya shigo da ɗansa a kowane lokaci. To wannan abin sai ya ban sha'awa ƙwarai da gaske. Wannan ina zaton yana nan akan YouTube channel shi wannan fim. Kwarai da gaske.
Wanne ɓangare kenan?
Zan tuno YouTube channel ɗin kafin mu tashi.
To.
Ƙwarai. Hawa, Hawa
Ali Dodo, eh, Hawa Ali Dodo, na'am.
Wato wannan iya daga cikin abin da ni ba ma shine layina ba a cikin harkar fina-finai. Ni na fara da sha'anin harkar barkwanci. Kuma Suleiman Bosho abokina ne wanda da shi muke yin wasannin daɓe kan mu zo mu shigo cikin harkar home video. To amma sai darakta ko marubuta ko wanda suke zaɓar 'yan wasa suke zaɓa ta suke sana irin wannan layin. Ba layina ba ne. To amma ina ƙoƙari ne kawai in yi abin da zan ƙayatar da mutane kuma in ba da wato sha'awa ko kuma in tallata abin da suke so su nuna. Akwai abin da suke sa ni in yi wanda ba shi ma ba layina ba ne, amma na taɓa yi kuma ba so ɗaya ba. Shine kwarto. To kaga kenan tunda shi jarumi komai ne, kuma in dai ba wani abu ne wanda zai zama Allah wadai din ta fita sosai ta yi yawa, ai za ka iya taka rawa ka ba da gudunmawarka.
To, duba da yanayi na lokaci, ya kamata mu bawa masu sauraron mu bai da yawa. Na'am. Na'am. Na'am.
Barka ka dai, Malamin Kano. Haka ne. To wannan amsar bai kada a gurguje, ɓangaren fim ɗin shi na fi so. Shi aka fi sani na kuma a kansa na fice, saboda shi wancan shirye-shirye da yake magana wani abu ne wanda ya zo daga baya. Duk da yake shi ma yana ba da jama'a ana taya hira, amma ɓangaren fim ɗin to shi na fi so kuma shi na fi tafiya a kansa.
Wannan kaman To, muna amsa. Na'am. Na'am.
Na'am. Na'am.
To, ina zaton watakila baya bibiyar su 'yan fim ɗin masu tallata 'yan siyasar.
Na'am.
Da daman su yadda ake jin ɗan siyasa na canza sheƙa daga nan ya koma can, su ma suna canza sheƙa wajen tallata wannan su dawo wajen wannan.
Na'am.
Abu ne ma a bayyane.
Na'am.
To da haka babu shakka ana yin wannan abin da yake tambaya din.
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
Ya kake kallon ƙalubale na kafafen sada zumunta? Duba da yanayin yanzu an samu wani ci gaba na Facebook, Twitter, Instagram, wasu sukan fito su kalubalanci wasu. A mazauninku na manya, me kuke kallon wannan, kuma wasu shawarwari kuke ba wa ire-iren masu waɗannan abubuwa?
To, wato wannan abin wani abu ne wanda yake ya damu kusan kowa zan iya cewa.
Na'am.
Yanda iyaye suke ta fama da 'ya'yansu akan sha'anin amfani da waya.
Na'am.
Haka mu ma a masana'antar muke fama da namu 'ya'yan wajen amfani da ita wannan waya.
Na'am.
Akwai abin da mutane ya kamata su sani. Yau yawan masu yin amfani da irin wannan kafafen sadarwa ɗin nan.
Na'am.
Ni ina fassara su kuma ina kallon su a matsayin masu neman suna.
Na'am.
Saboda wasu shaidan yakan shiga zuciyarsu da ganin cewa idan ba mun jangwalo abin da za a yi ta surutu ba, manta ma za a yi da mu, ko ba za a san mu ba.
Na'am.
Mu ko muna nuna musu wannan ƙarya ne. Domin duk iri irin mu waɗanda muka faro wannan sana'ar suka zo suka gan mu suka shigo cikin mu, waye a cikin irin yake wannan abu?
Gaskiya ne.
Rayuwa ta manta da shi?
Na'am.
Ko an daina harkar fim ɗin da shi?
Na'am.
To wannan wani shaidanci ne kurin da ya shiga cikin zukatan samari da 'yan mata suke yin wannan kawai don su nema kan suna, kuma suna jawo kansu rigima. Ana wayar gari abin ya zama kamar tsuntsun da ya ja ruwa.
Shi ruwa kan doka.
To duk irin wannan abin mu dai ka muna taya ƙasa, muna hanawa a ƙungiyance ba har muna yin wato abin da ake cewa horo.
Eh, to amma duba da yanayin tafiyar mutane da yawa sukan kalli cewar ai su waɗannan jarumai tarbiyya suke koyarwa. Amma kuma a wancan ɓangaren dai sai ka ga abubuwan da ake yi din sun sha bamban da koyar da tarbiyya. Shi wannan babu wani mataki da kuke ɗauka a kai?
Wato inda kuskuren yake kenan. Shi sa tun a farko a hirata nake cewa mutane da dama ba su iya fahimtar ma menene ita masana'antar fim ba, ko ba su iya fahimtar me ake yi a cikin wato sha'anin shirye-shirye ba.
Na'am.
Ba magana faɗakarwa ba ce ko tarbiyya ake koyawa.
Na'am.
Magana ce ta sana'a ake yi.
Na'am.
Kuma a cikin sana'ar nan illa iyaka za ka iya ganin wani abin da za ka koya ka watsar, ka ɗauki mai kyau ka bar mara kyau. In kuma ka bi hanyar nan ba ta ɓulle ba, to ka da ka bi wacce hanyar za ta ɓulle.
Na'am.
Amma sana'a ce, ba faɗakarwa ba ce, ba koya tarbiyya ba ne. Ma duk masu faɗa wannan kullum mukan ba su gyara mu ce mu fa ba faɗakarwa muke ba.
Na'am.
Mu ba tarbiyya muke koya ba. Mu abin da muke sana'ar mu muke yi. Illa iyaka a cikin sana'ar mu za ta kwaikwayo ce. Duk inda muka gano abin da ba daidai ba za mu ɗauko shi mu nuna mutane ba daidai ba ne su bari. Mu nemi kuɗi da abin mu je mu yi cefane.
Na'am. Sada zumunta.
No. Yara na ne. Yara na ne. Suna yi ƙwarai da gaske. Durumin Iya akwai fina-finan da ya fito waɗanda ban san abin da ya hana su fitowa ba. Haka shi ma Baba Dantse. Domin Baba Dantse mun yi wasanni da shi a gidajen talabijin na ƙasa.
Na'am.
Mun yi kuma da shi ma Durumin Iyar. Kuma akwai wasu 'yan fina-finai a Durumin Iya, tsohon jarumi ne kina ganin shi na.
Na'am.
Kwarai da gaske suna yi.
To ɓangaren iyali fa?
Wai.
Masu sauraron mu za su so su ji mata nawa, 'ya'ya nawa.
Wato kai rabu da ni nan da
Eh, ai za su so su ji dai ranka ya daɗe.
To akwai mai ɗaki na tana nan guda ɗaya jal.
Na'am.
Kwakwara ba?
Na'am.
Eh, ai ka san akwai wani shugaba da ya taɓa cewa huɗu, uku, biyu su ne wanda ya kamata a yi kamar yadda aka hora.
Na'am.
Ya ce amma idan kana da ɗaya kwakwara riƙe ta gam.
Na'am.
To, to, Ni dai har yanzu ban zo wannan layin ba tukunna. Yara kuma mun haihu da ita, yara ɗaya ɗaya har guda tara.
Alhamdulillah.
Biyu sun rasu, bakwai suna nan a raye.
To, a ɓangaren abinci fa, me ka fi so a abinci?
To, ni dai kamar da ka gan nan, gaskiya mutum ne mai son in ga ina cin tuwo na alkama da miyar kuɓewa. Ta sha ɗanya, ta sha matsoki da man shanu. Yawwa. Eh to, ita wannan mu ma ta sayarwa ce ai.
To, duba da yanayi na lokaci, a wace shawara kake da ita wadda za ka ba wa waɗannan al'umma da kuke tare da su, abokanan aiki? Wala Allah akwai wata magana a zuciyarka da mu ba mu fahimce ta ba ko ba mu faɗe ta ba, za ka iya amfani da wannan damar, lokacin ka ne, kai kira ga su waɗannan jama'a taku ta 'yan Kannywood domin jawo hankalinsu da wani abu da kake kallon cewar zai amfanar da su.
To, babban abin dai bai wuce na a tashi a nemi ilimi ba. In na ce ilimi, ina nufin ilimin nan na Muhammadiyya ne ko na boko. To amma masalan mutumin da yake cikin wannan masana'antar ya kamata ya haɗa guda biyun nan. A ce kana da ilimin addini, kana kuma da ilimi na zamani. Shi ilimin addini wato shi ne zai taimake ka ya sa ka a cikin wannan masana'antar ka ringa ɗebo kissosi da wasu hadisai, kana buɗe su, kana shirya fina-finai da su, kana koyarwa da mutane irin abubuwan da suka kamata. Shi ko ilimi na boko shi kuma zai taimaka maka wajen ƙirƙiro wasu wasanni waɗanda za su nishaɗantar da mutane, kuma ka nemi kuɗi da su a nan doron duniya. Wancan za ka yi duka biyu, ka samu lada a nan, kuma in Allah ya yarda a can in Allah ya karɓa kuma ka samu rabo. Domin duk abin da mutum zai yi a duniyan nan, kowace irin sana'a zai yi, to ya rinka yana duban Ubangiji subhanahu wata'ala, to in Allah da zai samu rabo. To ba magana da ake ta tarbiyya, magana da ake ta shiga wasu kafafen sadarwa a yi ta yin abin da aka ga dama, idan da akwai ilimi cikakke ingantacce duk ba za a yi ba. Saboda haka shi sa muke ta kiran yaran nan su yi ilimi. In aka je aka yi ilimin nan, ni na yi kwasa-kwasai da dama akan sha'anin taka rawa a matsayina na jarumi. Wani ya yi akan ba da umarni, wani ya yi akan ɗaukan hoto, gasu nan da yawa. To waɗannan abubuwan sun taimaka mana ƙwarai da gaske wajen zama da jama'a lafiya, wajen kuma in mun tashi ɗaukan hoton a kuma za mu ɗauka, mun san irin shigar da za mu yi, ba ta banza za mu yi ba, kuma ba za mu je mu yi surutun da zai ja mana cece kuce tsakanin mutane ba. Da aka kira na ga 'yan uwa na matasa masu fitowa a wannan masana'anta, to shine a yi ilimi, zai taimaka ƙwarai da gaske. Wannan kenan. Magana kuma kira ga masu kallo ko musamman masu saurare 'yan siyasa, su gane cewa ɗan fim shi ma ɗan siyasa ne. Ɗan fim iya da 'yanci. Ɗan fim zai iya tsaya takara, zai iya bin jam'iyyar da ransa yake so. A daina masa kallon cewa a dan me yana fim kuma yake yin siyasa. Shi ma ɗan ƙasa ne, kuma an ba shi 'yancin da zai iya tsayawa. Na taɓa jin wasu 'yan siyasa a baya a wasu gurare har zaka ji suna kukan cewar wai dan me ake ɗaukan wani tagomashi ake ba 'yan wasan kwaikwayo. Duk da na ji wannan kalmar sai in ta dariya. Dalili sai nake ganin da su masu wannan surutun da 'yan wasan kwaikwayon ɗan juma ya ɗan jimmai. Ai kasuwa ce ta buƙata. Shi kuma mai son a zaɓe shi mutane yake nema. In dai zaka tallata shi, to zai iya ma tagomashin da duk baka zata ba. Kaga shi kenan an wa 'yan wasan kwaikwayo tagomashi tunda suna tallata 'yan siyasa. Ai ba a faɗi ba, ko ba a yi laifi ba. To dan Allah.